Allah, Allah, ka arzurta ni da ya kamar Murja Ibrahim.
Darajar Manzon Allah, ku amsa mai addu'an shi, ku ce amin.
Za ka gan a wannan first round ɗin idan suka tashi sex da matansu, ba sa suna kawowa da sauri.
Mummunar addu'ar da G-Fresh ya yi a kan Murja ya tada ƙura. Sadiya Haruna ta sauka a layi kan Manpower. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata mummunar addu'a da G-Fresh ya yi wa kansa, inda ya iƙirarin cewa Allah ya ba shi ɗa ko ‘ya kamar Murja, shi ya yadda zai ɗauka, wanda hakan ne ya tada ƙura a social media ake ta zaginsa. G-Fresh dai a karon farko an ƙara tabbatar da cewa ya samu matsala ba wai ƙarami ba, domin kuwa yadda Murja take raba jahilci a shafukan sada zumunta, ba a yi tsammanin wani zai zo ya yi addu'a Allah ba shi irin ya kamar Murja ba. To sai dai kuma a fayafayen bidiyon da za mu kawo muku gaba, G-Fresh ya faɗi dalilansa na aikata wannan addu'a, ko kuma mu ce aibata wannan addu'a. To ma sauraro, kar ku manta, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abun ya soma, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah, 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 ka arzurta ni da ya kamar Murja Ibrahim. Allah, Allah, ka arzurta ni da ya da zan haifa mai hali irin na Murja Ibrahim, my daughter. Allah ka arzurta ni da ya mai irin halinta. Eh, ni jiki din madara shi Fresh Alamin Kano State material. Original ɗan Hausa Fulani. Wannan personal addu'a ta ce. Me ya faru? So maganan da nake yi, ni abin da bana so a ce ɗana zai yi, to bai wuce abin da ni bana yi ba. Duk wani abu da nake yi, ina so ɗana ya yi. Kuɗi irin na Murja. Allah.
Duk masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Mu kuma, ya Ubangiji Allah, ka ba mu ƴaƴan da da su bi sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka ba mu ƴaƴan da da su yi sanadiyan shigan mu aljanna. Allah, ka ba mu ƴaƴan da da mu iya tsayawa a gabanka mu kare su. Allah, ya Ubangiji Allah, ka ba mu ƴaƴa nagari alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan darajar Manzon Allah, ku amsa mai addu'an shi, ku ce amin. Allah, amin. Allah, ka amsa wannan bawan addu'an shi.
Ga wannan katuwar S Glow din ma abin da take faɗa. Mutum nawa ne suka taɓa zama da Murja a cikin ku, ba a social media suka santa ba, irin sun zauna da ita zaman kwana 3 kawai? Mutum nawa ne a cikin ku? Ni da Murja daughter ta mun fi shekara 8. Shekara 8. Rayuwan da take nuna muku a social media ba shine ainihin rayuwarta ba. Mata nawa na sani gunduma gunduma akan TikTok ɗin nan wanda gungun karuwai ne, wanda kuma zan ga wai sun zo suna zagin Murja. Na gansu sun fi 1000. Mata nawa na gani wanda gungun ma'aikatan kamfanin ɗan Malela ne, ba su da aiki sai lesbian, amma sun zo suna zagin Murja. Wai su oh, wai a'a, aini ina ɓoyewa, aini ina ɓoyewa. To aini duk wacce zan aura as an Englishman, ni in zan aure ki, gwanda ki ce mini ke karuwa ce amma za ki daina. Ni ina a wane, ni ina lesbian, ni ina ɗan malele, amma in za ka aure ni zan daina ga baki ɗaya, babu ni babu wannan harkar. Amma wasu matanmu da yawa sai dai, ah, ni wallahi bana komai, ni virgin ce, ni wallahi. Are you really okay? Wai a ai an ce ka dinga ɓoyewa, sai an je gefe kuma sai a ce ai an ce a dinga ɓoyewa, ai kana ɓoyewa zaka shiryu. Go to hell, go to hell, damn it. Ni a waje na duk wacce zan aure ta, it doesn't matter zan auri karuwa ko zan auri wace ce, duk wacce zan aura ta nuna min wa, ta gaya min wace ce ita real true true, ni ma na gaya mata waye ni true true, mu haɗa a tsakiya, mu gyara kanmu, mu saita kanmu, mu zauna lafiya, mu building future ɗinmu, mu haifi ɗanmu, mu training ɗin shi, mu kan mu tara 'ya'ya da yawa kamar ɓeraye. To shine magana. To amma ni abin da yake ɗaure mini kai, mutum nawa ne, mutum ni da Murja wallahi mun kusa shekara 8, shekara 8 da muna tare. Lokacin ai ba a posting ba, zamanin posting ba ne ba. Amma wanda suke zagin ta nan suna bani mamaki. Wanda suke zagin ta nan da yawa zaginta, amma kun fita iskanci. Kuna zaginta. Murjani na tabbata Wallahi in mace ta zo da Murja maganar dan malele, maganar lesbian ko hito, sai Murja ta ji kutumar ubanta. Wallahi dota ta, na santa, na santa sosai. To ita wannan abin da za ku tana muku a social media, she only tell you what you want to hear. Okay, in ta tunani, okay, me za ta faɗa ma ta caja wasu wawaye kai? Bari in ce musu bari zan yi shaye-shaye, bari in ce musu yanzu zan shaye-shaye, bari in ce musu ni uwar karuwa ce, bari in ce musu kaza. To wallahi haka take. Sai ta gama bidiyon ta ɗauka kuma ya ta tsaya tana he he he. Sure, Murja ma not naturally comedian ce, comedian ce wacce at least za ta iya ke raising, at least a wata Murja za ta iya ke raising miliyan 50 da comedy a social media. To amma kun zo ke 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 ku zuma da what the hell, cut that shit.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Sadiya Haruna ta sauka a layi a lokacin da take tallan man power ta. Sadiya Haruna dai tun bayan da suka rabu da G-Fresh ta koma tsohuwar sana'a ta na man power, wato maganin ƙarfin maza. Lalle dai wannan sana'a tata daga gani yana kawo mata kuɗi. Amma a halin yanzu ta yi wasu fayafayen bidiyoyi inda take bayyana wasu abubuwan da bai dace ta dinga bayyana su ba. Wannan abubuwan su ya kamata daga ita sai kwastomominta za su dinga tattaunawa. Amma Sadiya Haruna ta kawo shi social media domin ta ƙara tallata hajarta. Lalle wannan abu da Sadiya Haruna ta yi ya bar baya da ƙura, domin a halin yanzu jama'a da dama na ta cece kuce kan wannan lamari. Sadiya Haruna dai an santa da comedy da kuma iya zaman gari, amma a halin yanzu wannan tallan man power da ta yi ya ƙara sa jama'a sun ƙara birkicewa kan wannan lamari. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon dai, sai ku gane wa idon ku yadda rikicin ya soma, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
So abin da maza suka kasa fahimta game da mace shine, babana, bari in gaya maka, wannan baiwar Allah idan ka aure ta, in ma 'yar iska ce a da kafin ka aure ta, bari in gaya maka, da wuya ka aure ta kuma ta ci gaba da iskanci a gidanka. Ban ce babu matan aure mazinata ba, amma duk macen da ka gan ta yi aure kuma tana zina, to idan ka bincika ba 'yar sunna ba ce, sannan kuma bata shirya ta raya sunnan ma'aikin Allah ba. To abin da nake so in gaya muku a nan ku fahimce ni shine, idan kuka aure mu, don Allah ku dinga yin ƙoƙari kamar yadda ku kuna zuwa waje kuna iskanci. Mu umma ba wai babu ba, amma da wuya, a cikin kaso 100 zaka kalla 85% ba sa yi. Ko da suna yi da za su bari. Saboda me yasa? Saboda martabar aure da darajar aure. Ba kaman ku ba, kamar yanzu idan kuka aure mu, idan kuka ji mu bamu da taste wani iri, kuna iya kuje ku yi budurwa a waje, ko kuna dan waye wayen ku a waje, ko ku at the end of the day ma idan kana jin daɗin ta a waje, ka zo ka aure ta, ta zama matanka, ta zama mallakin ka. To abin da nake so ku dinga taimaka mana shine, dan Allah dan Annabi, ka dinga gyara matsalan zalmalulinka. Ina ga majority of men, a cikin kaso 100, 85 za ka gan a wannan first round ɗin idan suka tashi sex da matansu, ba sa suna kawowa da sauri. Wani baya satisfying ɗin matan shi, wani kawai sai dai ya zo ya jagwalgwala ta. Idan ya kawo, ta kawo, bata kawo ba, shi ba damuwan shi ba ne, shi ya riga da ya kawo. Hutu ba kwa kyauta mana. Hakan yake sa mata marasa tsoron Allah su je suna iskanci. Wayanda kuma suna da tsoron Allah, sai ku ga suna fama da wannan matsalan, su zo DM dina suna ce min, "Sai da ki tallan man power, wallahi mijina gaban shi ƙarami, mijina idan ya tashi kuma baya dadewa, bana jin daɗin shi." Wata mata zo ta ce wai dan Allah in koya ma maza yanayin da ake taɓa jikin mace, saboda yadda mijin da yake taɓa ta, idan yana taɓa nonon ta, yadda kasan yana masa kuli kuli. Na ce ba zan iya zo in yi wannan ba, sai dai in zo in yi tallan man power. Hakan ma ana ce min yar iska, ina ga na zo na koya ma maza yanayin da za su yi taɓa matansu. Ai shikenan, suna na CC condemn. Amma dan Allah dan Annabi, maza, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Dan Allah dan Annabi, ka zo ka gyara kanka. Yauwa, wannan kawowa da sauri da kuke yi, mace ba ta so. Kuma bamu da wanda ya wuce kaman ku, bamu da kaman ku maza, bamu da ku. Idan ba ku yi satisfying din mu ba, Mu ji daɗi, a samu lada. Wa kuke so ya satisfy ɗin mu? Babu. Shi yasa a yaushe ina muku tallan this our one and only traditional manpower, which is very good with zero side effect. Four set ne, yana maganin sanyi, basir, katsala, kankancewan gaba. Sannan idan kai namiji ne mai saurin kawa da sauri, idan kai amfani da maganin nan, wallahi tallahi za ka ga aikin sa. Kai in bai maka ba, maka zo zan baka kuɗin ka, na ma san zai maka. Four set ɗin gaba ki ɗaya muna sai da shi ₦12,000. In za ka siya 3 set kuma ₦8,500. In za ka siya single kuma guda ɗaya oga kwata-kwata shine ₦5,000. In baka da 5,000, ka zo ka siya wannan ₦3,000. Da talaka da mai kuɗi, you can be able to afford and buy our product. So muna da shago a garin Kano, sannan muna da shago a garin Maiduguri. Idan ba kwa wannan jihohin guda biyu kuma kuna so ku siya kai a gurin Sayyida Sadiya Haruna, you can feel free and WhatsApp me direct on this number to place your order: 08063303709. Sai kun zo, and I love you all.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa mummunar addu'ar da G-Fresh ya yi akan Murja ya tada ƙura ba kaɗan ba, domin a halin yanzu jama'a da dama sun ta zagin shi kan wannan abun da ya aikata, inda aka dinga cewa ai in dai ba zai roƙi Allah abu mai kyau ba, to ya yi shiru mana, ba sai ya roƙi kuma abun tsiya ba. Kana kun ji cewa Sadiya Haruna ta sauka a kan layi kan tallan man fawon da ta yi a halin yanzu, inda jama'a da dama suke ta alawade da waɗannan abubuwa, domin ta fito da wasu sirrika da bai dace ta fito da su jama'a su ji da kunnensu ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.